Wannan emojis ɗin fa ba kowanne ne yake nufin soyayya ba. Bari mu gani me ma'anarsu, ta ya ake amfani da su. Emojis ɗin yau gaba ɗayansu wanda suke da alaƙa da soyayya ne da kuma relationship, love and relationship. Na farko muna da wannan classic love, deep affection. Irin soyayya ta gaske kenan, wacce ta mai deep affection, ƙauna mai zurfi. So shine wannan alamun wannan kenan. Sai na biyu, orange. Orange love kuma heart yana nufin menene? Warm friendship love. Soyayya irin ta abota ita ce wannan. Irin kun ga kowa ma za a iya tura mai wannan indai kuna kwanciyar kuna zaman lafiya da shi, ana abota. Sai kuma wannan joyful love and happiness. Yellow heart yana nufin soyayyan da take da cike da farin ciki, shine wannan, da nishaɗi. Sai me? Green heart kuma yana nufin soyayya ce which is healthy, healthy love. So soyayya ce irin wacce take tafiya stable, komai daidai, kwanciyar hankali da zaman lafiya, ba wani irin soyayya in soyayyan ta kai ba wani irin tashin hankali na masoya ɗin nan a cikinta sosai. To shine ake amfani da, shine ma'anar green heart. Sai blue fa, blue yana nufin trust, loyal love, soyayyar da akwai aminta a ciki da kuma biyayya. Sai me? Sai wannan wace kala ce? Me sunan wannan kalan? Magenta? Anyway, so wannan kalar shi kuma yana nufin menene? Compassionate, caring love. Idan soyayyan akwai kulawa, wannan yana nufin soyayya mai cike da kulawa. So black heart kuma yana nufin deep emotions, sometimes sadness in love. Wani lokacin yana nufin baƙin ciki a cikin soyayya. Idan budurwarka ta ɓata maka rai, ta ƙuntata maka, so ka samu wannan black heart ɗin ka tura kaman guda 60. Sai wannan kuma white heart yana nufin pure love and honesty. Soyayya tsagwaranta, babu tsaftatacciya, cike da gaskiya, shine white heart. Wannan kuma dama mun sani broken heart ne, heartbreak. Irin saurayinki ya rabu da ke, heartbreak. In budurwarka ta gudu ta barka, broken heart, they said. So sai wannan mai square ɗin, heart square, shi kuma yana nufin two hearts, affection, close relationship. Zuciyoyi guda biyu wanda suke close relationship, irin dangantaka mafi kusa, love, ƙauna irin so close and mutual, yawa mutual. Sai wannan shi kuma, wannan revolving irin haka ɗin nan yana nufin menene? Revolving hearts, love growing, irin soyayyan tana girma, revolving hearts, zuciyan tana kewayawa, irin kawai dai soyayyan tana girma, that's it, love growing. Sai wannan kuma kaman heart beating heart yake nufi, beating heart, excitement, love, irin akwai nishaɗi a cikin soyayya, excitement in love, that's it. Idan kuna son shiga ajin koyon Turanci, idan a Kano kuke, musamman ta yankin Hotoro, Hotoro ma waɗanda suke yankin kamar 'Yan Kaba, Badawa, Kawo, Ladanai, Tsamiyar Boka, Tsamiya Babba, ina ne duka dai waɗanda dai suke nan yankunan, muna nan akan Ring Road a kusa da gidan Matrix, Nasarawa LGA, Local Government Kano, a Chamo Plaza. In kuma ba a Kano kuke ba, to akwai tsarin karatu da muke yi ta WhatsApp, za ku iya shiga, ba kuma ta WhatsApp kaɗai ba, kawai ta online gaba ɗaya dai, ta komai ma muna yi in dai na online ne. Ga number wayan da za a iya mana magana ko ta WhatsApp ko kuma kiran waya duka, 09011570863. A ina na tsaya ma? Beating heart, yeah, this one. Beating heart, excitement in love. Irin bugun zuciya yake nufi ko kuma nishaɗi a cikin soyayya. Sai this one, growing heart, kaman doubling ne, doubling, doubling, doubling. So it means what? Growing heart, irin deepening love, Son yana zurfafa, deepening, yana shiga ciki ciki sosai. That's it. Growing heart, yana girma. Sai sparkling fa, sparkling heart yana nufin special kind of love, irin soyayya ta musamman ɗin nan, kamar like if you love someone the way you never do to anyone, that's it. In kana son mutum ta hanyar da baka taɓa yi irin son da baka taɓa yi ma wani ba, so irin sparkling love nan yana nuna haka. So mashi ya caki ciki, ya caki zuciya fa, ka faɗa soyayya yake nufi. Falling in love, heart with arrow, that is falling in love. Sai this one, ribbon fa, heart with ribbon, yana nufin menene? Gift of love, kyautar soyayya. Sai this red heart yana nufin heart suit, classic symbol of love. Wannan ma yana nufin tsagwaron soyayya. Sai wannan shi kuma heart exclamation kenan, strong feelings, irin abin da kake ji ya kai makura, shine wannan. Sai wannan heart decoration fa, so yana nufin love for art or beauty. Kawai idan mutum yana mutum ne wanda yake son irin kyalkyali kyalkyali ko irin zane-zane, arts dai haka, ko wasu abubuwa masu kyau haka, so shine ake yin wannan. Shi wannan not necessarily, ba ma dole sai abin da ya shafi soyayya ba, shine wannan. To mu je couple with hearts. Idan aka ga wannan, yana nufin couple with hearts, woman and man, mace da namiji kenan. Idan aka ga wannan kuma, couple with heart, woman and woman, irin can wannan an tafi can yankin mace da mace da suke son junansu, an tafi can yankin wannan. Wannan kuma fa, couple with heart, man and man, nan ma an tafi can yankin namiji da namiji kenan. Sai wannan fa, couple kissing, woman and man, to wannan namu ne, irin couple kissing, mace da namiji kissing, man and woman. And this one, couple kissing, man and man, wannan ma an tafi can yankin nasu ne wannan. Haka wannan fa, couple kissing, woman and woman, wannan ma an tafi yankin. So amma wannan fa, couple relationship love, yana nufin mutum biyu da suke da alaƙa ta soyayya. Sai this one, couple holding hands, mutum biyu mace da namiji suna riƙe da hannu da hannun juna, shine wannan, woman and man. Wannan fa, couple holding hands, mutum biyu, couple, in aka ji couple, mutum biyu, mace da wannan, masoya kenan ko, holding hands, man and man. Nan kuma shi ma nasu ne, namiji da namiji ne. Sai nan couple holding hands, woman and woman, mace da namiji suna, mace da mace kai, nan ma nasu ne. So wannan, this one, kai, ya ake yin wannan? Duk sanda zan yi wannan ba na iyawa. So heart hands yana nufin showing love and appreciation, nuna soyayya da kuma yabo. An gane? Appreciation, irin mutum ya yi abu yanda ya kamata. So this one, smiling face with hearts, feeling loved. An gan shi? Mun yi shi ma a sama. Sai with this one, face blowing a kiss, affection. Face blowing a kiss, affection. Fuska cike da sumbata da ƙauna. Sai wannan fa, kissing face with closed eyes, sweet love. Sai nan kissing face with smiling eyes, playful. Nan ma kissing face with smiling eyes. Playful love, irin soyayya ta wasa ɗin nan da wannan. Wannan fa, smiling cat with heart eyes, deep affection kenan. Smiling cat, mage mai murmushi, with heart eyes, da idanun zuciya. Deep affection yana nufin soyayya wacce ta zurfafa. Fure fa, rose, romance, love symbol, yana nufin fure, so romance, soyayya, love symbol, alamun soyayya. Sai wannan fa, engagement, ring, proposal, commitment. Sai wannan fa, dating, romantic relationship, dating yake nufi. This one, gift, thoughtful gesture in love. Gift is a thoughtful gesture in love. My goodness. Oh, yeah. See you.